A wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka saka wayarka a airplane, ma'ana a jirgi, sannan kuma kana amfani da datar ka. Dalilin yin wannan bidiyon shine wasu lokutan za ka ga baka so mutane su kira ka, sai ka ga sai ka kashe layinka ko kuma ka kashe wayarka. To amma da wannan dabarar shine idan ka kashe layinka, kaga mutum ba zai iya kiran ka ba. Sannan kuma idan kana so za ka yi amfani da yanar gizo tana jirgin, babu wanda zai iya kiran layinka, sannan kuma a wannan lokacin kana iya amfani da yanar gizo. Mu shiga dan na nuna muku. Abu na farko da za ka fara yi, sai ka zo ka shiga cikin Play Store, sai ka zo ka danna Force, sai ka rubuta Force LTE, za ka gan shi 4G da wani abu haka. To kana yi wannan ne, ni na riga na installing. Kawai sai ka zo sai ka danna open. Kana danna open, yanzu idan kuka duba wayan mu gata akwai network a kai, kun ga za a iya kiran mu. To amma watakila ba ma so mutane su kira mu, kuma muna so mu yi amfani da yanar gizo. Kawai sai mu zo sai mu sa wannan wayar mu kai ta jirgi, ma'ana mu kai ta airplane. Muna sa ta a airplane, za ku ga network ɗin mu zai ɗauke. Kun ga network ya ɗauke. Sai ka zo ka danna akan nan gurin method 2 ɗin nan. Kawai sai ka zo nan gurin sai ka kunna. Kana kunnawa, to yanzu za ka iya amfani da network ɗinka kuma ba za a iya kiran ka ba, layin ka yana airplane. Sai ka zo ka shiga. Yanzu misali bari mu zo mu shiga TikTok ku gani. Kun ga dai gashi dai a airplane muke, a jirgi. To yanzu kun gani, kun gani, kun gani dai yadda ake yin wannan abun. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon na, ina roƙon alfarma da ku min sharing,